'Yan ƙasar nan ba za su taɓa mantawa da jawabin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba yayin karɓar rantsuwar kama aiki a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023, wanda ya ƙunshi dakatar da biyan tallafin man fetur nan take. Sai dai ana ganin shekara ta 2024 ita ce wadda aka fi samun ƙarin kuɗin man fetur akai-akai, inda ya zarce sama da naira 1,000. Tun a watan Janairun wannan shekara da muke ban kwana da ita, ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta ƙasar nan, wato IPMAN, ta koka game da matsaloli da 'ya'yanta ke fuskanta wajen samun man da suke sara daga kamfanin mai na ƙasa NNPCL sakamakon ƙarancinsa. A dai shekarar nan ne ƙarin kuɗin man fetur ya zama jini da tsoka ga 'yan ƙasar nan. Sai dai abin da ya fi ɗaurewa 'yan ƙasar kai a wancan lokaci shine yadda ake ƙara kuɗin man amma kuma yana ƙaranci. Daga shekarar 2000 zuwa 2020, gwamnatocin da suka mulki ƙasar nan sun ƙara kuɗin man fetur har sau 11 a tsakanin shekarun. Sai dai ƙarin da kamfanin mai na gwamnatin ƙasar nan NNPCL ya yi daga Naira 617 zuwa Naira 897 a shekarar nan shi ya fi tashin hankalin al'ummar ƙasar. Bullar matatan nan mallakin hamshakin mai kuɗin nan ɗan asalin jihar Kano, wato Alhaji Aliko Dangote, wadda ta fara aiki a ranar 22 ga watan Mayun shekarar nan. Matatar wadda aka yi hasashen za ta rinka tace gangan mai kimanin 650,000 a duk rana, wanda za ta riƙa samun ɗanyen mai daga nahiyar Afirka da Asiya da kuma Amurka. Tun da fari dai an yi yunƙurin hana matatar Dangote riƙa sayan ɗanyen mai da kuɗin naira, wanda daga bisani majalisar ministoci ta ƙasar nan ta bayar da umarni da riƙa sayar da ɗanyen mai ga matatar ta Dangote a zaman majalisar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta. Da fari dai al'ummar ƙasar nan da dama sun yi farin ciki na samun matatar mallakin Dangote, sai dai daga bisani sun yanke ƙauna duba da yadda farashin man ya bayyana.
Gaskiya ni dai a ra'ayina ina ga babu wani ƙarin sauƙi da za a samu, masu ƙarin tsada mai da za a samu, saboda kwata-kwata babu sauƙi. A maimakon da aka ce Dangote ya fitar da mai, maimakon a samu sauƙi sai aka samu ƙari.
To a gaskiya mu dai wannan matata ta Dangote da dai kafin ta fara aiki muna sa ran idan ta fara aiki za mu samu sauƙi. Saboda haka mu ba ma sa ran wani sauƙi nan gaba.
Wannan matata na Dangote da aka buɗe, muna tunanin za a samu sauƙi, to gashi har yanzu sauƙin shiru, don haka mu ba ma tunanin ma akwai wani sauƙin da za mu ƙara samu nan gaba.
A baya dai an yi zargin wasu manya a ƙasar nan da cewa na ƙoƙarin ganin matatar bata karɓu ba a wajen 'yan ƙasar, ta inda ake zargin matatar da fitar da mai mara inganci. Sai dai shugaban hukumar NDPR Alhaji Faruk Ahmad, yayin zantawarsa da wata kafar yaɗa labarai a baya, ya ce ko kaɗan ba su hana matatar ta Dangote mai ba, da kuma musanta zargin da ake musu bayan sun fitar da rahoton ingancin man.
Saboda haka shi kan shi akwai wasu refinery ƙanana ƙanana wanda 'yan mansu bai kai wannan kyau ba da ake so, amma kuma suka ce duk man da za a shigo da shi daga waje dole a ce ya sauka ƙasa an yana da kyau. Saboda muka sa wannan doka cewa ana ce mashi ppm, kamar sulfur kenan.
A nasa ɓangaren, mamallakin matatar Alhaji Aliko Dangote ya ce shi dai ya samar da matatan ne domin magance matsalar da ƙasar nan ke fama da ita na tataccen mai.
Wannan abun kamar da ka gani ba wai mun yi ne domin mun yi domin ƙasar, kuma insha Allah sauƙi, especially na aikin diesel. In ka duba lokacin da muka soma ga watan April, diesel 1,700, amma yanzu diesel na tabbata ko a arewa ba wuce 1,200.
A baya dai shugabannin dillalan man fetur na ƙasar nan sun yi zargin cewa hana su tataccen man fetur kai tsaye daga matatar ta Dangote hakan zai sa man yayi tsada matuƙa, kamar yadda sakataren ƙungiyar dillalan man fetur na ƙasar nan Alhaji Musa Yahaya Mai Kifi ya bayyana a wancan lokaci.
Mun daɗe muna son ai mu riƙa siya direct a gurinsu, har ma mun zauna da shi a lokacin kafin su kammala ayyukansu da niyyar cewa in sun tashi sai da mana direct, saboda zai fi mana sauƙi, kuma in yi mun sami da sauƙi zai iya kawo mana mu sai da mu ma da sauƙi, saboda in sun bawa third party din, third party din su ma sai sun ƙara wani abin su din, saboda ya biyo ta hannun su, kuma ƙarin da suke din yana da yawa, don a lokacin da NNPC take basin muna samun wannan damuwa.
A dai cikin Disamban nan ne matatan mai ta Dangote ta sanar da rage farashin man fetur ɗinta zuwa Naira 899 a kan kowace lita. Sanarwar wata aka fitar ta bayyana cewa wannan matakin na da nufin sauƙaƙawa 'yan ƙasar nan musamman yayin bukukuwan ƙarshen shekara. Najeriya ce ƙasa mafi arzikin man fetur a nahiyar Afirka, amma tana shigo da kusan dukkanin buƙatunta na man fetur daga ƙetare. Ƙasar nan dai na da matatun mai mallakinta har guda huɗu,